إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد, جماعة السلام عليكم. يوم ثلاثة 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1447 daidai, wacce a iya cewa ta zo daidai da 3 ga watan Maris, March, miladiya 2026. Za mu ci gaba insha Allah ta'ala da tafsirin Qur'anul Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate da ke tsakiyar garin Abuja. Idan ba manta ba, muna karanta tafsirin Suratul Nisa, kuma mun ji Allah tabaraka ta'ala da kansa ya raba gado duka. An baiwa masu haƙƙi haƙƙinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala wasiyata li warithin, babu sauran wasiya yanzu kuma ga masu gado, tunda kowa an raba gado an bashi. To shikenan. A ƙarshe sai Allah ya ce to kun ga dokokin Allah ke, tilka hududullah, wanda ya da'a ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya raba gado daidai aka baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, Allah zai shigar da shi aljanna. A cikin aljanna na akwai kayayyakin marmari da kayayyakin abin sha'awa da ƙoramu ruwa iri-iri da zuma da madara da sauransu, abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, zuciyar ɗan adam ba ta taɓa tunaninsa ba. Duk abubuwan more rayuwa da jin daɗi akwai a cikin aljanna. Wannan ita ce hayewa babba. Amma wanda ya saba, ya yi son rai, ya zalunci wanda aka ba haƙƙi, ya hana shi haƙƙinsa, ya ƙetare dokokin Allah, ya ƙetare dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to za a shigar da shi wuta. Allah ya raba mu da wuta, kuma ya dawwama a cikinta, kuma yana da azaba ta wulaƙanci. Allah ya raba mu da wulaƙanci kowane iri. Ai magana gado ke. To shikenan za a fara wata sabuwar magana. Sai Allah ce wallati ya'tina alfahishata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان
Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, kuma waɗanda daga cikin matanku suke yin zina. Kenan da hukuncin zina aka fara bayan gado. Zina ita ce alaƙar namiji da mace waɗanda babu aure tsakaninsu. Wannan bai da kyau, haramun ne. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ce to ga hukunci, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, a samu mutum huɗu su shaida. Saboda hukuncin zina yana da tsanani. To duk hukunci mai tsanani kuma akan sa dokoki ko ƙa'idoji da kafin a zartar da hukuncin sai an cika su. Sai Allah tabaraka ta'ala ce a samu mutum huɗu su yi shaida. Idan da uku za su yi shaida, ɗaya ya ce shi dai gaskiya shi dai lokacin da sun tashi sun fito, to har yanzu babu hujja. Ba hujja. Fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, a samu mutum huɗu. Amma kamar yadda ya zo a wata sura, idan mutum yana zargin matar shi, a nan wajen ba a buƙatar sai ya kawo shaida huɗu. Domin aka rasa shaida huɗu kenan ya zai riƙa kallonta ko ya za ta riƙa kallon shi saboda ya mata ƙazafi, za a yi zaman ba daɗi. To sai aka ce a yi li'ani, a yi tsinuwa. Wanda ya kasa tsinuwar sai a ce to ka yi laifi ko kin yi laifi, sai a hukunta shi ko a hukunta ta. Amma idan da duk za su yi li'ani su yi tsinuwa cewar ya rantse, in shi ne namijin ya fara ce ya rantse da Allah ya ga wance tana zina, ya rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, ya ga wance tana zina. Ya yi haka sau uku, ita ma a ce ta yi. Idan ta iya rantsewa, to alƙali sai ya raba tsakaninsu. In akwai ciki, ta tafi da cikin, domin ita ce dai uwarshi, tabbas ita za ta haife shi. An fahimci wannan, saboda haka ɗanta ne. Amma shi yanzu kusan sai a ce ba shi da uba, domin wannan ya yi rantsuwa cewa ba ɗan shi ba ne. Kuma ba a iya kamo wancan wanda ake zargin sun yi lalata ba. Kaga a nan wajen ba za a ce yana da uba ba. Shi sa ƙa'idar shari'a, ɗan zina kamar bai da uba ne, ‘yar zina kamar ba ta da uba ne. An fahimci wannan? Akwai wasu fiƙihohi da dama da suke gudana a ƙarƙashin wannan wanda ba lokacin tattauna su ba ne wannan. Amma idan aka samu mutum huɗu suka yi shaida, sai a mata hukunci. Idan kuma a ikirari ne, ita ce ta ce ta yi zina, kamar wata ghamidiyya ta ce ta yi zina, ta zo da ciki, sai manzo Allah ya ce to ki je in kin haife cikin sai ki dawo. Ta haife ta dawo, manzo Allah ki je in kin yaye shi, ta yaye shi, zo yana cin gurasa, ta ce ta yaye shi. Manzo Allah ya ce to ai sai da mata. Malamai suke cewa koranta da manzo Allah yake don ta yi nadama ne ta tuba. In ta tuba Allah sai ya karɓi tubanta. Domin hukuncin zina ga macen da ta taɓa yin aure ko namijin da ya taɓa yin aure jifa ne, ma'ana kisa. Ba shi da amfani ko ba ta da amfani a cikin al'umma. Saboda haka shari'ar musulunci baya buƙatar ta. Shi sa sai a jefe ta ko a jefe shi ko a jefe su. Su biyun duka in sun yi confess, sun yi iƙirarin cewa sun yi zina. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. An fahimci wannan? Amma wannan ayar tana magana a farkon al'amari. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke zina daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna, ku kafa musu shaidu hujja a kansu, arba'atan minkum, a samu mutum huɗu su shaida. Ko da mata ne su ce sun ga wani da wance suna zina, ko kuma sun ga wance tana zina. An fahimci wannan? Arba'atan minkum, fa in Hunna, to ku riƙe matan fil buyuti, a gidaje, ma'ana ku kulle su su daina fita, ba inda za su ƙara zuwa, hatta ya tawaffahunna al-maut, har mutuwa ta zo musu, wato ɗaurin rai da rai kenan za ku yi musu. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba da wata mafita a kansu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala, ku saurara, Allah tabaraka ta'ala ya ba da mafita a kansu. Sai yake cewa hukuncinsu shine jifa. Kenan wanda ya taɓa yin aure da wacce ta taɓa yin aure, idan aka kama su yi zina, hukuncin su biyu shine a jefe su, a kashe su. An fahimci wannan? Wannan shine hukuncinsu duka su biyu. Allah muke roƙo ya kare mu. Ashe da farko tsare su ake a gidaje, a ce ba inda za su, ba za su fita ba. Daga baya sai Allah tabaraka ta'ala sai ce maimakon ɗaurin rai da rai ɗin nan, kawai a zartar musu da hukuncin kisa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jefe wani ana ce masa Ma'iz. Bacin Gamidiyya ɗin, akwai wani namiji kuma shi ma ana ce masa Ma'iz, shi ma ya taɓa yin zina. Sai ya zo wajen manzon Allah ce, ya Rasulullah, ya yi zina. Sai manzon Allah ya kau da kai. Sai ya zagayo ya ce ya yi zina, manzon Allah ya kau da kai, sai da aka haka sau uku. To sai manzon Allah yake cewa, kana da taɓin hankali? Ya ce a'a, ba ya da taɓin, ba abin da ya same shi. Manzon Allah sai ya tambayi ‘yan uwan shi cewa ko kuna da wata masaniyar cewar ainihin wane kun taɓa inkarin kwakwalwar shi, wato ya taɓa yin wani abu da kuke zaton watakila akwai jununi jununi, hauka? Suka ce a lafiyar salau. Sai manzo Allah sai ce to a je a tsaida mashi haddi. Shi ya ce ya yi zina kuma magidanci ne. Ya ce so yake a tsarkake shi. Manzo Allah ya ce lafiyar ka lau ne? Ya ce lafiyar shi lau. Ya tambayi yan wasu, suka ce lafiya. Sai manzo Allah ya ce a jefe shi. An je ana jifan shi, da ya ji duwatsu sai ya fara, sai ya ruga da gudu, baya son kuma ya mutu. Sabai suka bi shi, suka sha kan shi ta gajeruwar hanya, suka ƙarasa aikinsu. Da suka zo suna baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin yadda Ma'iz ya sha duwatsu, kawai sai ya gudu yana cewa abokanin shi ne suka cuce shi, su suka ce ya zo, manzon Allah ba zai jefe shi ba, sai gashi kuma yanzu an ce a jefe shi. Sai manzon Allah yake cewa kai, Allah taraktumu, da kun ma ƙyale shi, ta iya ya tafi ya tuba ne. Ashe kun ga alghamidiyya so ake ta tuba kenan, ba wai ta dawo a yi mata haddi ba, ba ta dawo a je jefe ta ba. So kenan wanda ya saba ma Allah, so ake ya roƙi Allah a ɓoye, ya tuba wa Allah, Allah tabaraka ta'ala zai yafe mishi. Ita shari'a musulunci ba so take a yi ta kashe wani ba, a kashe wani, a kashe wancan, a kashe bashi ba abin da ake so ba, babu hikima a kan wannan. Ma'iz tun da ya gudu, to ya yi niyyar ya je tuba ne tsakanin shi da mahaliccin shi, da kun ƙyale shi. To ashe su da suke ta haki suna ganin sun kyauta, sai manzo Allah ya ce ba ku kyauta ba. Sallallahu alaihi wasallam. So ku gane, da farko ci aka yi a tsare mata har sai sun mutu ko kuma in Allah ya kawo wata mafita. To daga baya sai Allah ya kawo mafitar. Mafita ita ce idan sun taɓa yin zina a jefe su, in ba su taɓa yin zina ba a yi masu bulala. Shi ke mi'ata jalda, a yi musu bulala 100. Shi ke in shi ma namijin bai taɓa yin aure ba a yi masa bulala. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, matarsa ta yi zina da houseboy ɗin shi ɗan gidan wani. Aka ji sharrin houseboy. Shi kenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ma wani ana ce masa Unais, uqdu ya Unais ila imratiha, ka yi sammako ka je gidan wannan ka tambaye ta in ta yi furuci, tunda dai ba a kama ta on the act. In ta ce eh ta yi, to a jefe ta.
Inda ta za ta ce a'a ba, ai ba isa a jefe ta. Idan mutum ya yi laifi, ba dole ba ne sai ce eh ya yi laifi ya gaya wa mutane. A'a, yana iya gano cewa na yi laifi, sai ya koma ɗaki cikin dare yana kuka, yana tuba wa Allah. Allah tabaraka ta'ala zai yafe mishi. La taqnatu min rahmatillah, kar wanda ya cire tsammani daga rahaman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta dukkanin zunubai, komai girman zunubin, ko shirka ne ko kafirci ne, Allah yana gafarta. Saboda haka ku riƙa roƙon Allah gafarar zunubanku, Allah zai gafarta muku. Kar ku ga girman laifin ku ce kai laifi kaza anya kuwa, a'a, babu laifin da Allah baya gafarta shi. Ku gaya mashi, Allah tabaraka ta'ala ya yafe muku. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Har sai mutuwa ta zo musu, wato ɗaurin rai da rai kenan, ko kuma idan Allah ya ba su wata mafita. To mafita ita ce jifa ga waɗanda suka yi aure, ko kuma bulala ga waɗanda ba su taɓa yin aure ba. Amma ko da ko yanzu ba su da miji ko ba su da mata, amma sun taɓa yin aure, hukuncin su jifa. An fahimci wannan? Ba zai ce ai da ne aure, yanzu ban da aure. A duk ɗaya ne. Jinin wani baya halatta a zub da shi sai dai in ya kashe wani, wanda ya kashe wani a kashe shi. Sa'an nan sai tsoho, wato wanda ya taɓa yin aure mazinaci, to wannan shi ma za a kai shi lahira. Sa'an nan sai wanda ya bar addininsa ya ridda. Amma shi wannan akwai wani hadisin da yake bayani za a nemi ya dawo har sau uku ko har kwana 3. Yustatabu thalathan. To idan ya dawo shi kenan, in ko bai dawo musulunci ba sai a kashe shi kisan ridda. Allah shi kiyaye, ya tsare mu da ridda. To ba a zub da jinin mutum musulmi sai ɗayan ukun nan: wanda ya kashe wani kisa na ganganci, na adawa, ba kisan kuskure ba. Sai kuma wanda ya taɓa yin aure ya zina, an kama shi iri-iri, ga shaidu ko kuma ya furta. Sai kuma wanda ya ridda ya bar addininsa, addinin musulunci ake nufi, don akwai fassarori a nan. Addinin musulunci, ya bar musulunci ya zama kafiri arni, aka kira shi har sau uku, zama uku ana tattauna da shi, ko kuma har kwana 3 bai dawo ba, wannan ya halatta a zub da jininsa kisan ridda. Allah shi tsare. Sai Allah ya ce wallazani ya'tiyaniha minkum.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Wallazani ya'tiyaniha minkum, waɗanda kuma suke zuwa wa alfashan zina daga cikinku. Can an ce wallati mata kenan, wallazani nan maza kenan, duk ɗaya ne. Allah ya ce fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, kuma suka gyara abinsu, fa a'ridu anhum. Abin da ake so kenan, ku kau da kai daga barinsu. Idan mutum ya taɓa yin zina sai ya gane kuskure ne, laifi ne babba, yana daga cikin kaba'ir, sai ya tuba kuma ya yi niyyar ba zai ƙara yin zina ba tsawon ransa, shi kenan ku ƙyale su. Ashe Allah so yake ya yafe mana, mu dai gane laifi ne kuma mu tuba. Galibi za ku ga 'yan mata da 'yan samari za ga suna zinace zinace. Wannan kuskure ne, laifi ne babba. Wata zinan ma har ta kai ga ɗaukan ciki, wata kuma bata kai ga ɗaukan ciki ba, amma ko dai yaya ne zina zina ce. To ku gane cewar wannan laifi ne a wurin Allah tabaraka ta'ala. Don ba ku kama su ba suka tuba, ku ƙyale su kawai. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala yake cewa inna Allah kana tawwaban rahima, domin shi Allah ya kasance mai karɓan tuba ne kuma mai jin kai ne, mai tausayin bayin shi. So akwai laifuffuka Duk da haka Allah tabaraka ta'ala yake cewa in sun tuba kafin ku kama su, shikenan Allah zai yafe musu. Allah ka yafe mana. Sai Allah ya ce,
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
To ga ƙa'idojin tuba Allah tabaraka ta'ala zai gaya mana. Idan mutum yana son ya tuba daga kowane irin zunubi, ba zina kawai ba, ba sata ba, ba kisan kai ba, ba cin dukiyar marayu ba kawai. Allah ce innamat tawbatu, ita fa tuba, ala Allah, a gun Allah tabaraka ta'ala, lilladina ya'maluna su'a, ga waɗanda suka aikata mugun aiki, kowane iri, inda aiki ne na laifi, mutum yana son ya tuba, bi jahalatin, amma a rashin sani yayi, ba wai yana sane ba, yana sane to kuma wannan hukuncin shi daban. An gane ko? Shi mu'mini baya saba ma Allah yana sane. Wato ya san misali caca ba kyau, amma kuma sai ya ci gaba da yin caca. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Idan mutum ya taɓa yi ne bai san cewar caca yake yi ba, sai aka sanar da shi caca ce, to ba zai ci gaba da yin cacar ba yana sane. Abin da ya sa na buga misali da caca, a yanzu caca ta yi yawa, kusan kowa yana yin ta, saboda hanyoyin cacar su masu kawo cacar sun sauƙaƙe hanyar, sun sauƙaƙe, sun sauƙaƙe ta yadda yake wani ma yana cacar bai ma san caca yake yi. Ta hanyar wayoyi za ga sun turo muku wani saƙo, za ce sa ₦50 kawai, za ka iya zamantowa ka yi sa'a ka samu ₦10,000. Sai mutum ya ce, sai ya sa 50 ɗin, caca ce. Wasu kuma za su ce ba sai ka sa ₦50 ba, kawai ka sa data, ai za su zuƙi datar ka. Kuɗi ne yake tafiya, caca ce. So wasu lokutan yara, kai har da manya, suna yin caca ba su ma san caca suke yi. To caca dai haramun ce. Ko ta waya mutum yi, ko ta ainihin katin da suke ciccikawa haka. Balantana kuma wanda za su sa manya-manyan kuɗaɗe. Su ne muka sani da mutum zai sa kuɗi 100,000, dubu miliyan guda saboda ya ci manyan kuɗaɗe. To yanzu an sauƙaƙe ta, an sauƙaƙe ta. Kai wasu ma lokutan ₦10 za a ce, 10 naira za a cire. To amma wannan ₦10n ai har haɗuwa za a yi in mutum miliyan 10 suka shiga cacar ₦10 10, in aka haɗa kuɗi ne. To daga nan wajen sai a ce an ba wanda ya ci cacar kuɗi kaza, ko miliyan 5 ko miliyan 6, shi kuma ₦10 ya samu. Amma gidan da suke ƙaddamar da cacar su sun ci ribar kusan miliyan 5 ɗin ko fiye da haka su ma duk a ciki daga 10 10 naira, 20 20 naira, 100 naira. Ai babu gidan da suke cewa a yi caca ba su ci riba ba, babu, su ke cin riba. Misali za su ci ribar miliyan 10, sai su ce to wanda zai ci kyautar farko miliyan 5. Daga nan sai a zo sauran canjin sai su sa aljihunsu. Ai ba aikin banza za su yi ba. To idan mutum yana son ya tuba, ku ji nan sai Allah ya ce lilladina ya'maluna su'a, as-su aka faɗe shi da ifradi ƙwaya ɗaya, wanda ya aikata mugun aiki, thumma yatubuna min qaribin, sa'an nan sai su tuba nan kusa, wato da an tunatar da mutum cewa kaza fa haramun ne, sai ce astaghfirullah, ai bai sani ba, sai ya tuba. An fahimci wannan? Sai ya tuba. Kana iya alwala raka'a biyu misali, Mutum ya roƙi Allah ya yafe mishi. Saboda Allah yana cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Duk addu'o'inku zuwa ga Allah suke. Amma kuma idan mutum ya tuntuɓa addu'ar da aikin alkhairi ya fi, sallah raka'a biyu aikin alkhairi ce, ko mutum ya sadaka sai ya roƙi Allah ya ce Allah na yi sadakan nan ne don ka yafe mun laifina iri kaza. An fahimci wannan? Ko mutum ya ziyara ya zumunci, wance wata kaza ta daina kiranki, sai ke ki kira ta ku yi minti 5, 10, a yi fara'a a ji daɗi, sai ki ce Allah na yi wannan don saboda ina son ka biya mun buƙata iri kaza. Duk aikin alkhairin da mutum yake yi zai iya ainihin tawassuli da shi. An fahimci wannan? Duk aikin alkhairin da mutum ya yi zai iya tawassuli da shi. To ku aikata alkhairi, waf'alul khairat, ku aikata alkhairi, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi la'allakum tuflihun. Allah tabaraka ta'ala yake cewa thumma yatubuna min qarib, kusa kusa kar mutum ya ce ai zan tuba. Kar mutum ya jinkirta tuba, shine mai Allah yake cewa wala yahillu an yu'akhkhira tawbata. Bai halatta ga baligi ya ce zai jinkirta tuba ba, ya ce gobe ko nan gaba, ai zan tuba, ai zan. Ba ku yi alkawari da malakul maut ba, mala'ikan mutuwa, cewa zai jinkirta ranki sai kin gama tuba duka duka laifuffukan ki kafin ya ɗau ranki. Ba wannan alkawari. Saboda haka tuba yanzu, ki tuba kawai yanzu. An fahimci wannan? Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah tabaraka ta'ala sai ce wa kana Allah aliman, Allah masani ne akan dukkanin abin da ya ce a yi, hakiman kuma akwai hikima. Mutum ya san hikimar ko bai santa ba, amma dai akwai hikima. Allah baya yin abin da ba shi da hikima. Allah sai ce kuma me, har yanzu muna kan tuba, walaysat tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaysat tawbatu, Allah ya ce amma wannan nau'in tuban Allah bai karɓa ba. Lilladina ya'maluna sayyi'at, ga waɗanda suke aikata miyagun munanan ayyuka da yawa. Can da yake mu'mini ne, Allah tabaraka ta'ala sai ya ce aiki ɗaya ma in yi sai ya tuba. Amma wannan ko da yake ba mu'mini ba ne sai ya tara ayyukan zunubi da yawa ya ce eh to ai ɗan adam ne, shi sa ai Allah yake da haƙuri, gafurur rahimu ne. Mutum ya san yana laifi iri kaza, yana laifi, zai iya ƙirga adadin laifuffukan da yake yi kuma bai tuba ba. Shi ko mumini laifi ɗaya ma kawai hankalin shi tashi yake. Inda Allah ya ce inna tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a, nan kuma ya ce wa laysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at. Ku ji fa, wani zai yi laifin ya kuma bai tunanin wai tuba, ya kuma yin laifin, ya kuma yin ga kuma nau'ukan laifukan ma da yawa. Kowane laifin kusan kullum ana yin shi. Magana tuba fa sai a ce ai za a tuba, ai za a tuba, Allah dai ya ba mu ikon tuba, ya ba ku ikon tuba, ku ne ba ku tuba. Ku tuba kawai Allah ya yafe muku. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Bayina da kuka makanku miyagun ayyuka, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Allah. Allah yana gafarta dukkanin zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, don shi mai gafara ne mai jin kai. Kar mutum ya jinkirta tuba, kar mutum ya ce nan gaba zai tuba, tuba yanzu. Mutum baya da garanti cewa zai kai nan gaba ɗin.
Da kishiyoyinku lafiya lau ciki da waje, babu mugun nufi, babu cutarwa. Ballantana ce kai ai da za yi lissafin abin da na kishiya ta wance, wai Allah dai gafurur rahim, Allah ka gafarta mana. A tuba zaki domin kin ji yadda ake tuba. Su mai tubuna min qarib, kusa kusa, ba wai sai nan gaba ba, a jinkirta tuba. A nan Allah ya ce waɗanda suke tattara tuba su ce wai hatta idza hadara ahadahumul maut, sai in ɗayansu ya ga mutuwa ta zo, ta ga cewar ba za ta tashi ba daga wannan ciwon, to shine sai ta yi ta tunowa tunda za ta bar kishiyoyin a duniya, za ta ce oh, ita ce ta yi ma wance kaza, wance ki yafe ni, kin ga za ki mutu kenan, shine kike cewa ta yafe ki, ita ce ta yi ma wance kaza, duk kishiyoyin tana lissafa su, ita ta yi ma wannan kaza, ta yi ma wannan ƴaƴan kishiya, ita ta yi ma wani kaza, ita ta yi ma miyagun ayyuka. Dan Allah da annabi ku yafe ni, har da annabi a ciki, dan Allah dan annabi ku yafe ni. Muguwa, astaghfirullah. Sai da ta ga za ta mutu, to Allah ya ce baya son wannan tuba. Za ki tuba kina lafiya lau, kina kwaɗayin tsawon rai. To a lokacin mutum ya ga ya ji tsoron Allah ya tuba, to Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa. Amma sai da ya ɗebe tsammani shi kansa cewa kai gaskiya ba yadda za a yi ma a tashi daga wannan ciwo, ko ga accident ta iwa a mutu daga wannan accident ɗin, mutum ya ta cewa ya Allah kaza, Allah na tuba, Allah a'a. Ai Fir'auna ya yi irin wannan, Allah tabaraka ta'ala ce al'ana, sai yanzu tukuna bayan ka saba, ka yi abin da ka aikata. Allah baya karɓar irin wannan tuba. An gane ko? Shine ake cewa gargara. Idan mutum bai kai gargara ba, haka manzo Allah yake cewa Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar malam yughargir, matuƙar bai kai gargara ba. Gargara gaban mutuwa, yana kallon cewa lalle ba zai tashi ba, ko lalle in aka yi wannan accident ɗin ba zai fita ba, lalle kaza, to sai fara tunowa ce Allah kaza, Allah kaza. Allah baya son wannan. Amma idan mutum bai kai gargara ba, to zai iya roƙon Allah tabaraka ta'ala kuma Allah ya yafe masa. Allah sai yake cewa, menene lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. In yaga mutuwa ta zo masa sai ce na tuba yanzu. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Allah baya karɓan tuban kafirai in sun mutu. Wato koda a kiyama suna cewa Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ba zai yafe musu ba. Ba dai sun mutu suna kafirai ba, to Allah tabaraka ta'ala ba zai gafarta musu. Innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Kun ga kafirai waɗanda suke hana bin tafarkin Allah, sa'an nan har suka mutu suna kafiransu, Allah ya ce falan yaghfir, har abada ba zai gafarta musu ba. In suka shiga wuta ba fita. Allah baya son a mutu ana kafirci. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma abin da bai kai shirka ba, kafirci, idan mutum ya mutu yana yi, in Allah ya ga dama, in ya ga dama yana iya gafarta masa. Amma duk wanda ya kuskure ya mutu yana kafiri, to shi da rahamar Allah fau fau. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu cika da kalmar shahada. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa hum kufar ulaika, kun ga irin waɗannan za su mutu suna arna kafirai, a'tadna lahum, mun tanadar musu azaban, azaba aliman mai raɗaɗi mai zafi, saboda laifinsu babba ne. Ku ji, Allah zai iya gafarta duk laifin da bai kai kafirci ba. Allah zai gafarta duk laifin da bai kai kafirci ba, shirka. Amma in mutum ya kuskure ya mutu yana kafiri ko mushriki, yana haɗa wani da Allah, ko ma gaba ɗaya ma baya bautan Allah, to Allah tabaraka ta'ala ce ba zai yafe mishi. Laifin da bai kai shirkar ba ma, don kan mutane su saki jiki su ai ni ba mushriki ba ne, ba na shirka, ba na zuwa gidan boka, ba na zuwa kaza, ba na tsafi.
Sai Allah ce liman yasha'u, ga wanda ya so. Kar ku saki jiki ku riƙa sabon Allah, sai Allah ya ga dama zai yafe ma wane ko wanci. Domin Allah yana duba ayyukanku ne da zukatanku. Shin lokacin da kuke sabon Allah nan kuna jin daɗi ne? Akwai wanda za su saɓi Allah kuma suna jin daɗin sabon Allah, suna so su saɓi Allah, gani suke burgewa ce ko gani suke zamani ne. Akwai kuma wanda za su irin wannan sabon Allah suna jin tsoron haɗuwa da Allah. So idan Allah zai yafe, kowa ya san cewa waɗanda suke saɓan shi kuma suke jin tsoron haɗuwa da shi, wato ba sakin jiki suke ba, su ne na farko da za a yafe. Amma wanda yake saɓa ma Allah kuma yana jin daɗi, yana alfahari ma shi yana saɓon Allah, to kun ga wannan idan Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da shi, ai daidai ne. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, baya halatta a gare ku ku ainihin gaji mata bisa ga tilasti. Ayyukan jahiliya, kwanaki nake bayani cewa har yau a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, a yau ɗin da muke magana ɗin nan, akwai al'adu na gadon mata, suna so ko ba sa so. A can kudu idan wani ya mutu, ɗan uwan shi sai ya zo gidan, sai ya gaje dukiyar ƙanin shi ko wan shi har da matan. Har yanzu suna yin wannan, har yanzu da nake magana. Sa'an nan kuma su da bakin suke faɗi, suka ce akan ce ta kwana ɗakin gawa, za a bar gawa sai ta kwana, inda safe ya mutu ma ko yaushe ne sai an kwana, saboda matar a gwada ta a ga shin ita ta kashe mijin ko ba ita ba ce. Idan ta kwana za a wanke gawar mijin nata, sai kuma a ba ta ruwan a ce ta sha. Dan Allah ku ji ƙazanta irin wannan. In ta ƙi sai a kashe ta a ce ita ta kashe mijin. In ko ta sha to ba ita ta kashe shi ba, ta kwana da gawar shi, ta kuma sha ruwan gawar shi, sa'an nan kuma sai ƙanin shi ko wan shi sai ya zo ya gaje matan. In matan su biyar ne ko su nawa ne, da yake su can za a ga suna auratayyan mata da yawa, sai ya gaje su duka, yanzu sun zama matan shi. Ba fa aure fa za a yi ba, a kawai sun zama matan shi shikenan. Sai ya ƙara da nashi. In yana da uku, ga wasu biyu ko uku, sun zama shida ko 10. Haka suke musu fa. Mu kuwa arewa sai suka ga ai akwai shari'a da take aiki a kotunan cewar mace ma ba gadanta ake ba, gado ake bata. Wannan abin ya ba su mamaki. Wannan wata hira aka yi da wasu ƙungiyoyi masu wai neman wa mata 'yancinsu a kudu. Suka ce da suka zo arewa sai suka ga ai ba haka ba ne. Mu a nan arewa muna da dokoki, muna da shari'a da take kiyaye mata, har ma gado ake ba su, ba wai su za a gada ba kamar kayan sawa. To Allah tabaraka ta'ala ce na soke wannan aikin jahiliya. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum, ya ku wanda suka yi imani, bai halatta ba a gare Ku gaji mata karhan, bisa ga tilasti. Ma'ana idan kana son mace sai ta idda, ita kuma tana son ka, sai a yi aure. Aure na shari'a, bayan mijinta ya mutu, ta idda wata 4 da kwana 10, shi kenan. In tana son ka sai ta aura. Amma ka ce dole kawai ai yanzu ta zama a wannan baya halatta. Allah ya ce baya halatta, haramun ne ku gaji mace bisa ga tilasti. Dama wannan sura, suratul nisa, surar mata ce. Ma'ana an ambaci sunan suran da sunan mata don a girmama mata. Ba wai hukunce-hukuncen mata ne kawai za su yi aiki da su ba, a'a, har da maza. Amma girmama mace aka yi. An fito da ita daga ainihin ƙuƙumi irin na jahiliya, an shigo da ita ainihin mutunci irin na musulunci. To shi ne a nan Allah yake faɗin wani aikin jahiliya ne. Ɗazu mun ji wani aikin jahiliya, su in mace ainihin ta yi alfasha, tsare ta suke a ɗaki, wasu ma sai su je gida, ai gona, su gina mata bukka, sai dai a riƙa kai mata abinci, shikenan har ta mutu. Haka suke wa mata a jahiliya. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce a alfasha zina dai mugun aiki ne, an ji. Idan mace ta yi zina, in ba ta taɓa yin aure ba, ya mata bulala kawai a sake ta, ta ci gaba da rayuwa cikin al'umma. Idan ko ta taɓa yin aure, to shikenan, gara ma a ce an kashe ta kisa na shari'a. To Allah tabaraka ta'ala ya wanke mata zunubin sama da a sa ta a cikin kurkuku, cikin kunci, cikin wahala har ta mutu. Gara kashe ta yanzu da a ce an kuntata mata, Allah kaɗai san shekarun da za ta yi. Wata kuma ba ta iya daɗewa saboda wahalar ta kai wahala ya ga ta mutu. Mata fa da haka suke a jahiliya. Allah tabaraka ta'ala ya ce a ku riƙa yin kaza. Mata da ana gadar su, yanzu kun ji Allah ya ce a'a, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Sai Allah ya ci gaba da cewa wala ta'dhuluhunna, kar kuma ku takura musu, ainihin ku tsare su, ko kuma ku ainihin ku tsare su, ku hana su walwala, ku hana su kuma abin da yake haƙƙinsu ne, shine wala ta'dhuluhunna. Malamai suke cewa ainihin wala ta'dhuluhunna, ay kar ku hana su, ay tamna'u azwajakum imsakahunna wala ragabata lakum fihinna. Su zamanin jahiliya su suke yin wannan. Idan mutum ya ji kuma ya daina buƙatar matar saboda tsufa ko wani dalili nashi, kuma sai su ƙi sakin su, to za su je su yi aure, sai a riƙe ta a gida ko a ware ta, ya zamanto ba a kulawa da ita, ita ba sakakka ba, ita ba mai aure ba, ba wani haƙƙin shi a kanta saboda baya da buƙatar ta, kuma amma ya ƙi sakinta. Kai, mata da sun sha wuya. Allah ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tafi da wasu abin da kuka ba su. Kaga daga nan wajen tana iya cewa za ta iya ba da sadaki, ka je ka yi wani auren ta fanshi kanta, ko kuma haƙƙinka, haƙƙin da ke kanka nata na ciyarwa ta yafe, ko kuma ka riƙa ƙin bata da gangar saboda baka buƙatar ta yanzu. Duk mutane suna haka. Ashe wannan yana nuna cewa ko da mutum ya ji baya buƙatar matar shi, don yau da gobe sai Allah, ɗan adam yana da irin wannan, musamman namiji. Irin wannan kuskuren ya fi faruwa kan maza, musamman namiji, saboda shi a tsarin halitta irin tashi, shi namiji mijin mata da yawa ne. Kuma shi namiji baya daina sha'awa har ya mutu, har tsufan shi, shi kuma irin halittar shi. So wani sai ya ji baya sha'awar wannan matar, amma da zai ga wata kuma sai ya ji yana sha'awa. To irin wannan gare ya sake ta, ta san cewa ba aure take ba, ta je ta yi wani auren a wani waje. In kuma zai riƙe ta, to ya riƙe ta da kyautata kamar yadda za mu ji yanzu. Amma ku ce kun riƙe mata ko ba ku sake su ba, kuma ba kwa ba da haƙƙinsu a kansu na abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi kusanci Sauransu, kun takura musu. Da ko lokacin da kuke ƙuruciya kuna soyayya komai an masu. To wannan laifi ne, kuskure ne babba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa
وإن
wala tamna'uhunna litadhhabu bi wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa, sai dai kawai illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Idan sun yi zina kuma an kama su an tabbatar sun yi zina ƙarara ko kuma sun yi i'tirafi, don malamai ma suna cewa i'tirafi ya fi ƙarfin hujja sama da shaida, domin wani ana iya sayan shi. Amma idan mace ce ta ce ta yi zina, ko namiji ne ce ya yi zina, aka yi bincike shi ya ce tabbas ya yi zina, kamar yadda Ghamidiyya ta yi, kamar yadda Ma'iz, to a wajen ba a buƙatar shaidu kuma. Amma idan bai ce ya yi zina ba, sai aka samu shaidu mutanen ƙwarai, mutanen kirki wanda ba za su yi musu ƙarya ba, kuma duk aka sa suka rantse cewar lallai sun gansu suna zina, to yanzu shaidu hudun nan sai amfani da shaidar su sai a hukunta waɗannan. An fahimci wannan? To shine Allah ce illa, sai dai an ya'ti na bi fahishatin mubayyana, in sun zo da alfasha ƙarara, su matan an kama su da gaske sun yi zina, to shikenan a nan wajen kuna iya hukunta su ko ku ainihin sun sarayar da haƙƙinsu a kanku, ba haƙƙi. Domin idan mace ainihin ta yi zina, ya halatta mijinta ya kore ta ko ya sake ta, domin ba a san a cakuɗa ainihin, menene za a ce, genealogy, wato tsatso a cikin mahaifan mace ɗaya. Akan hakan nan dole ne in ma yana son ya zauna da ita sai ta yi istibra'i, sai ta yi jini ta wanke mahaifar. An fahimci wannan? So duk matan da ta san ta yi zina, kar ta yadda ta kwanta da mijinta sai ta yi jini, ta yi istibra'i. Ta gaya mashi cewa gaskiya fa ta yi zina. In yana son ya riƙe ta, shi kenan sai ya riƙe a mashi. Akwai waɗanda su matan ko zina suka yi, wallahi mazajen ba za su iya rabuwa da su. To irin wannan ba zai kai ta gaban alƙali ba, domin aka kai ta gaban alƙali kuma ta ce da bakinta ta yi zina, to alƙali ba makawa sai ya mata hukunci. Ba makawa, ƙa'ida ce. Amma idan tsakaninta da mijinta ne, ta ce wane gaskiya da kai tafiyar nan kaji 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 kaji, to sai ya saurara har sai ta yi jini. In ta yi jini ta wanke mahaifan, yana son ya ci gaba da zama da ita shi kenan, baya so kuma sai ya sake ta. Wani ya ce ya Rasulullah, idan mutum ya kama baiwar shi ta yi zina, sai manzo Allah ce mata bulala. In ya kuma kama ta fa ya sake mata bulala. In ya kuma kama sai ya ce ya mata bulala, in yana so ya riƙe ta, kuma baya so ya sai da ita koda da ɗaurin igiya ne. Wato a baka ɗaurin igiya kawai ka bayar da ita. Kenan idan mutum yana so ya zauna da ita, ko da yana sadaka da ita, shi kenan sai ya ci gaba da zama da ita, amma ta yi jini istibra'i. In kuma ya ga baya iyawa, shi kenan ta yi jini ɗin sai ya ce a bashi kullin igiya ma kawai ya ba da ita don ba ta da amfani. Duk macen da za ta ainihin zina, to ta zub da mutuncinta. An gane ko? Shine maza kai ba ma zina kawai ba. Manzo Allah yana cewa in dai mace ta yi imani da Allah da ranar kiyama, kar ta buɗe tsiraicinta sai a gidanta. Irin wuraren wanka na zamani ɗin nan a kan titi, sai ga wai mata wani lokaci a cikin masallaci ba, wallahi a cikin masallaci za ga mace za ta je irin wuraren bayan banɗakin nan, sai ta je ta ba da kuɗi ita ma yadda maza suke bayarwa ta shiga ta yi wanka. Na ce kai, ana kwaɓa masallaci ba, haba da Allah. Wani irin zub da kai ne, zub da mutunci. Kin fito da ɗaurin ƙirji kawai ga maza nan sun fi 20 suna wucewa. Wata sai ta fito waje za ta ɗan sa ainihin hijabin na sama. In mace ta zub da kai, ba mace ba, ko ma wane ne ya zub da kanshi sai ya zama arha. Mu tsare mutuncin kawunan. Allah tabaraka ta'ala ce in ta yi zina to yanzu ta zub da mutuncinta. Amma duk da haka sai Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Aure da kyautatawa tsakanin da su. Allah yana umartar maza lalle lalle su kyautatawa mata a wajen zaman aure. Su kyautatawa mata, malamai suka ce ta wajen magana. Ba kowace magana ce namiji zai yaɓa wa mace ba don yana shugabanta. Kamar yadda ita ma ba kowace magana ce za ta yaɓa masa ba. Kar ta ce in yi mun zan mai a'a, to ina son a zama to boxing ring ne, wato gidan dambe. A'a. A kyautata musu wajen abinci, a ba su abinci lafiyayye daidai ƙarfinka. Ba wai kamar yadda wasu suke musamman na ƙauye, za a ba ta kafira, wato miyar lami ba kauri, tuwon datsa, haka nan za ta yi. Amma shi sai ya je teburin mai shayi a fashe mashi kwai, a sa indomi, a sa wane ne gesha, sai a haɗa a toya mashi ya ci, sai ya wuni yana gyatsa yana shan ruwa. In ya zo gida aka ce mai gida ga abinci, sai ce da Allah ku ba yara, na ci na ƙoshi, na riga na ƙoshi. Kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ka kawo musu kwan ne da geshan da indomi sun ci, ka sha ruwa mai sanyi. A baka ba su ba, amma ka ba su ai dawa ko masara datsa, hakan na aka nika ta ba a surfa ba, amma kuma ta fi lafiya, sai dai kuma ba ta da daɗi ne kamar in an surfa ta. Miyar ba nama, ba kifi, ba wake, kai ba ɗin sun yawa. Hakan nan za su sha tsululu, sai gishiri kawai da za a zabga. Shi sa yaran kowa ya rage tuwo a kwanan shi, ba su iya cinyewa ba. Ka ji yaro da kwaɗayi amma ya kasa cinye wannan abincin, ba ka kyauta ba. Ku kyautata musu a wajen kwanciya, ɗakinsu ya zama to an gyara. Kullum ta riƙa gyara ɗakinta, ta share, ta goge, ta ɗan cancanza nan bayan kwana ɗaya biyu, mai gida da Allah siyo min kaza, shura ina sa ka siyo. Mai gida a ɗan canza mun doormat, yar tabarmar nan ta ƙofar ɗaki, kafin mutum ya shigo ya ɗan goge ta ƙafarsa, a ka siyo. Mai gida a ɗan siyo mana turare, ka siyo. Ku kyautata musu. Kar ka ce kai da Allah ke in na biye miki tsiya cewa zan yi. A'a. Ai umarni ne daga Allah. Shi kuma Allah in ya ɗora maka wani nauyi, shi zai baka mafita. Ba wata tsiya ce wanda za ka yi. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Babu laifi jefi jefi, lokaci lokaci kuna ɗan ba su kuɗin kashewa. In ta ce ma kai mai gida ni adashi zan yi, nawa nawa ne, 10,000 10,000 duk wata, ku riƙa ba su. Ku riƙa ba su. Kun ji fa suratul nisa'i shine wata ran nan take cewa wai a karanta wa mata waɗansu, ai a karanta wa maza, a karanta wa maza. Su ma suna yi, duk tafsiri ba a tsallake wata sura. Yi ake yi haka nan har a sauka. Shine malamai suka yi bayani akan wa ashiruhunna, ku yi mu'amalar aure da su bil ma'ruf, da kyautatawa. Ba ku ji ko sakin aure ne ba Allah ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ihsan ne. Saki sau biyu za a yi. Mutum ya ce ya saki matar shi sau ɗaya, in aka dalili sa za a kuma rabuwa ya ce ya sake ta sau ɗaya, biyu kenan. In dalili ya sa za a kuma rabuwa, to sai Allah sai ya ce ko dai ku zauna lafiya ko kuma in za ku sake su saki na uku ɗin ku haɗa da kyautatawa. Yadda ka je gidansu aka ɗauko ta da gara da waya ana ta guda ana jin daɗi, yanzu ka ɗauke ta a mota ka kai ta gida wajen iyayenta, ka haɗa ta da abin da za ta ja jari da su. Daidai gwargwadon ƙarfinka. In za ka iya ba ta miliyan 10 ba ta, za ka iya ba ta 5 ba ta, za ka iya ba ta ɗaya ne ma ba ta. Haka Allah tabaraka ta'ala ce fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Amma mu ya ake zaginta ake da duka da kutubalbal da kayanta, kuma ba mijin zai kai ta gida ba, sai dai ita ta kai kanta ko kuma ta yi waya ‘yan uwanta su zo su kwashe ta. Saba ma Qur'ani ne, saba ma kuma cin haƙƙin mata ne, wannan kuma za a tambayi mutum ranar kiyama. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zaman auratayya da su bisa ga kyautatawa. Sai Allah yake cewa fa in karihtumuhunna, in kuka ji ba ku ƙaunar Dan yau da gobe zuciya tana iya canzawa, kamar yadda wai kuke cewa ai so tsuntsu ne, wani lokaci yana nan sai ya tashi far sai ya koma can. Mun ji tsuntsun ne. In ita ce ba ta son ka, ai ita ma mutum ce, za ta ji cewa ita gaskiya ta gaji da mijin. Don wata ta ce, ya Rasulullah, ni ba na son mijin nan, ba wai ina kyamar shi saboda bai da addini ba ne, a mutum ne mai addini, kuma ba wai ina kyamar shi saboda bai da ɗabi'a ba ne, a mutum ne mai ɗabi'a, amma ni ina jin tsoron kar in saba wa Allah saboda shi, ma'ana ya ce yi in ce ba zan yi ba, saboda ba ta son auren, ta gaji da auren. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayanta, za ki maida mashi gonan shi da ya baki sadaki? Sai ta ce eh. Sai manzon Allah sai ya ce wani karɓi, ba tambayar shi aka yi ba. To kai ka ji me za ka ce? Ce ina biyu. A in mace ta ce ba ta ƙaunanka, to ka haƙura kawai, domin kana bacci ita idanta biyu, kuma ita ta san inda makamai suke. Akwai wuƙan yanka kuɓewa, in ba ya sa ba ya ta yanka wuyanka. Akwai taɓaryar daka daddawa, daka kaza, daka kaza, in ba ya sa ba ya tafasa ma kai da ita. Akwai abubuwa da yawa a kicin, abubuwa da yawa. Ba haka ba ne? Ta ce ba ta ƙaunar ka, yi haƙuri kawai. Kar ka ce ai ƙaramar yarinya ce, ai za ta yi hankali, ai kaza. Za ta yi hankali bayan ka kashe ta. Kar mutum ya yarda. Wani lokaci iyayen ma suke zuga mazan su ce ai ƙaramar yarinya ce, rabu da ita, za ta yi hankali. To uwa ta ci, ta ci, ya kai mata wuya ke. An ta ba uwa bribe, ta yi ta ƙoƙarin ta tilasta ɗiyarta ta auri wannan, ita kuma ta ce ba shi take so ba, ta son shi. Sai a takura mata a yi auren dole, al'ijiba. Babu auren dole a musulunci, ba auren dole. Saboda haka nan ku ji tsoron Allah. Idan 'ya'yanku kuka bari har suka yi girma, suka yi wayo, suna iya gane suna son wani, ba su son wani, to a na wajen wannan haƙƙin auren da 'ya'yanku ya tashi daga kansu, sai kun tambaye su. Budurwa a ƙa'idar shari'a iyayenta ne za su zaɓa mata miji, amma bazawara ita za a tambaya, kina son shi? In ta yi shiru to tana son shi, asumtu ridan. Amma ta ce ba ta son shi, to ba ta son shi, kar a aura mata. Sai malamai suke cewa to amma budurwa a yanzu za ga wata budurwar ma ta girma wata bazawara, tana makaranta ne, za a ce sai ta yi firamare ta gama, sai ta yi sakandare ta gama, sai ta yi jami'a ta gama. To a lokacin ta kai wajen shekara 25. To a yan shekara 25 ko sai kun tambaye ta, kina son wani? In ta ce muku a'a, to a'a ne kawai. An fahimci wannan? Wata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan, sai take, sai ya ji ana ta magana, sai suka ce yawwa ya Rasulullah, wance ce za mu aure da ita ga wani, sai ta ce ba ta son shi. Wato suna ganin ai haƙƙinsu ne tunda ba ta yi aure. To amma babban mace ta girma, duk wacce ta kai shekara 20 da wani abu, 25, ku tambaye su. To shine ta ce ita ba ta yadda ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku tambaye ta, in ta yarda shi kenan. Sai ta ce ya Rasulullah, ta daga murya ita, ashe ta ji da abin da aka yi. Ta ce ya Rasulullah, ita a aurar da ita dama ta yi jayayya ga iyayenta ne don su gane cewa yanzu ba haƙƙinsu ba ne. In kuka bari yara suka girma ba haƙƙinku ba ne. Sai ta ce ta yarda a ba ta zaɓin iyaye, amma ta ce a'a ne don ta nuna musu ba haƙƙinsu ba ne, kuma gashi manzo Allah ya goyi bayanta. So ba auren dole a musulunci, babu. Fa in kuka ji ba ku ƙaunan matan, fa asa an takrahu shay'an. To ai sau da yawa za ku ji ba ku ƙaunan wani abu, fa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Amma kuma akwai alheri mai yawa ciki. Wataƙila ba ka ƙaunanta saboda wani abu, ko bata iya girki ba. Akwai mata haka, amma kuma ta iya tarbiyyar 'ya'ya. Za ku ji kuna ƙyamar kaza saboda ba ka zuwa da abokaninka suna cin abincin gidanka saboda matarka ba ta iya girki ba. Amma kuma kowa yana sha'awar 'ya'yan gidanka saboda ta iya tarbiyya. Ta shi ne abin da ake nema. Ko kuma a za ka ji ba ta iya tsara gida ba, kullum gidan datti, kullum kaza, kullum kaza. Amma addini kuma za ta yi ta sa yara islamiyya.
Ma'ana babu mutum ɗaya da yake 100% ko ta wani janibi ka taɓa shi ya cika, babu. Sai kaga ya iya har mazan, sai kaga ya iya kaza ne amma kuma bai iya kaza. Sai kaga cewa wance a cikin mata na, misali yana da mata huɗu, wance in dai kaza kake so to wance ne, domin duk sauran ba su kai ba. Haka ƙa'idar ɗan adam take. Ɗan adam ba tara yake bai cika 10 ba. Shine Allah yake gaya mana fa in karihtumuhunna, inda za ku ji ba ku ƙaunarsu saboda kaza da kaza suke muku, fa'asa an takrahu shay'an, so da yawa za ku ji kuna kyamar abu, kyamar matan wa yaj'al Allah fi khairan kathira, amma Allah sai ya sa alheri mai yawa tare da su. Sun iya kaza, sun iya kaza, abubuwan da za su iya nan sai suka lissafa 10, to dan ba su iya ɗaya ba ko biyu, shi kenan sai ku ce za ku rabu da su. Ku yi haƙuri, haƙuri ake yi. Ko ma da za a tsaya su yi lissafin abubuwan da suke haƙuri a kan ku maza da yawa, amma duk da haka ba su ce a ruguza auren ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dace da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. Za mu tashi aya ta 20 insha Allah, wanda ainihin ci gaba ne akan haƙƙin ne mata da sauransu. Idan akwai tambaya ana iya yi ta baki ko kuma a rubuta, babu kuma gobe sai mu haɗu insha Allah. Allah ya karɓa azumin mu da tsayuwar dararen mu, Allah ya karɓi ibadun mu duka, Allah ya karɓi sadakokin mu, Allah ya karɓi ciyar da masu azumi da muke. In kuma ba fara ba a fara, kar ku yadda azumi ya ƙare ba a cin abincin gidanku, a riƙa ci, ko da mutum ɗaya ne, ku riƙa sa masa abin da zai ishe shi ya ƙoshi. Ba wai ka ba shi ƙwayar dabino ɗaya ba, wannan ba ku ƙosar da shi ba, kun dai samu lada. Amma abin da ake nufi da ciyar da mai azumi shine ya ci abinci ya ƙoshi. To Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon yin haka. Ko da mutum ɗaya ne, ko da mutum ɗaya ne, kar mu rena. Wani lokaci sai mutum ya ce ai bari in na samu abin da zan ci da mutum 10. A'a, mutum ɗaya ma, kullum kwanon mutum ɗaya na gidanki, to lada za ki samu. Ana son in kuma kika fara yin aikin alkhairi to ki doge har wata ya ƙare. Manzo Allah yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya kiyaye azumin sa har azumin ya ƙare yana mai imani da neman lada a wurin Allah, an gafarta mashi zunubansa. Kwana 29 ko 30. Kuma yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsayuwan darare, ba wai dare ɗaya ba ake nufi ba, dararen Ramadan gaba ɗaya har ya ƙare. Mutum yana ƙoƙari yana zuwa asham ko tarawih, babu ranar da ya fasa. Kar mutum ya ce kai na gaji, ai haka ne mun yi goma goma na marmari, yanzu muna goma ta wuya. Ba wata wuya, ku je neman lada ne. Kar mutum ya yanke, mutum ya yanke kuma ya yanke hadisin ne. Wanda ya tsaye wani darare har Ramadana ya ƙare, an rubuta an goge mashi zunubansa duka. So kar ku yadda shaiɗan ya sa ku yi break, ku ce bari mu huta kwana biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma man qama lailatal qadri thumma wuffiqat lahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar daren lailatul qadri kuma aka datar da shi daren ne, shi ma an gafarta masa zunubansa. Duk dai aikin da mutum zai yi ya doge, kar mutum ya yanke. An fahimci wannan? Kar mutum ya yanke. Kuna zuwa tafsiri, ku doge kullum ku zo, da daɗi ba daɗi, da wahala ko da sauƙi, ana ruwa ko ana iska ko zafin rana, ku zo har Ramadana ya ƙare. Allah tabaraka ta'ala zai ba ku lada ba yanke. Allah ka ba mu lada. Manzo Allah yana cewa akwai adadin bayin Allah da Allah yake yantawa duk dare a watan Ramadan. Allah ka rubuta mu daga ciki. Kuma manzo Allah yake cewa wannan har Ramadan ya kare, cewa zalika fi kulli layla, kulli layla, duka darare. So ba wai dare ɗaya ba ne, kullum har watan Ramadan ya kare. Ma'ana dai wannan watan so ake a cika shi da ibada kuma kar a yanke. Ana jaraba mu ne, jarabawa ce a ga wane ne zai ci jarabawa daga cikinmu, maza ko mata. Wa fi dhalika